To shikenan. A kai wata magana wadda shike ya kamata in baka hujja a kai. Cewa kake yi a kawo maka, ka gane? Ruwaya ɗaya tak da ta nuna cewa Abu Talib ya mutu ba musulmi ba. Ka faɗa ko baka faɗa ba? Ka faɗa.
Cewa na yi ruwayar Abdullahi bin Umayyata ibn al-Mugira, wanda aka ce yana gurin shi da Abu Jahil suke cewa atarghabu an millati, nace a ita nace a kawo mu ƙwaya ɗaya tak.
Wannan ruwayar tana nan, ba wannan ba, da mu zo kan wannan magana. Kace a kawo maka ruwaya ɗaya tak da ta nuna Abu Talib ya mutu ba musulmi ba, shi ka tambaya. Wancan za mu zo wannan, akwai maganganun da mu a wannan mi ɗaya bayan ɗaya.
A to ba ba na jin nayi wannan, ba na jin nayi wannan magana, doctor.
Duk na
Kamar na ji yau, Sheikh Lamin.
Abin da nace ruwaya ɗaya Za a kawo min ta Abdullahi ibn Umayya, Abi Umayya ibn al-Mughira, nace a kawo min tunda yana gurin akai.
kuskure. Wancan daban,
ko kuma a kawo min.
Mun duba, mun
To sai kuma nace a kawo min ruwaya guda ɗaya, a kawo min yaushe aka haifi Al-Musayyibu dan Hazan, wace shekara ce. Amma na
tuna wannan duk naji, wannan daban ne, Sheikh Lamin, wannan daban ne. Wannan cewa kai a kawo maka ruwa.
Kamar
ni ban faɗi wannan ba.
Nuna cewa Abu Talib ya mutu ba musulmi ba.
Yawwa, in an duba wannan clip din aka saka, to shikenan sai in janye ta, amma ni ban faɗa ba, mu ci gaba. Amma dai abin da na san na faɗa gashi.
Mr. Fadu, kai tariya mana. Kai ruwanin mana, Mr. Fadu. Ba za ka yi ruwanin ba? Ko da ci lokaci ne?
Eh, ya ci lokaci ba ku ta mun ta ƙoƙari ta kasa. Amma ni dai kamar na ji gaskiya, kamar na ji ya faɗi. Tsakanin da Allah.
Wallahi ya faɗa.
A Mantuwa ne ni
Wallahi ya faɗa, ni na ji. ma da yi ka fara ba, ya faɗa.
A'a. Na ce a kamo ruwaya Abdullahi dan Abi Umayyata.
Na ji wannan kuma, na ji wannan kuma.
wanda yake
Na ji wannan ma.
Na ce a kamo ruwaya
Na ji wannan ma. Na ji wannan ma. Kai, wato kana ji, Sheikh Lamin, ni na ma fa rubuta wannan kalmar da ka faɗa, na fa rubuta, ina bin ka fa rubutu nake yi. Sai da na rubuta, kace a kawo maka ruwaya ɗaya tak da ta nuna Abu Talib ya mutu ba musulmi ba. Sai yasa ma na tanadi ruwayoyi da yawa ma. Na tanadi su, ga sunan da ina so duk in karanto maka su ne. To amma tun da kana ja in ja a cewa baka faɗa ba, to yanzu sai mu bashi, ba da mu tilasta maka na maka ilzamul kasan ba in ce dole ka faɗa. Amma in aka koma baya, insha Allah na san za a samu.
Kuna sauraron mon Cable FM, suna na Fuad Omar. Jiya shirin da aka yi kenan tsakanin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, lokacin da ya kira yake ma Sheikh Muhammad Lamin tambayoyi. Sheikh Lamin ya ce bai fada ba, Dakta kuma ce ka faɗi. To mun yi alkawali mun je mu duba bin, domin ni na gama Sheikh Lamin kamar ni na ji abin da dakta ya ce ya jin, ni kuma na ji. Sheikh Lamin ya ce la, bai fada haka ba. To yanzu za mu buga abin da ya fada. Ya so daga baya dakta ya yi shiri yau, in ya zo, in Sheikh Lamin ya kira, mun duba shin zai zo janye ne ko diya. Kuma alama dai abin kamar ya janye. Gashi na yanzu nan a muna wannan clip mu duba abin da Sheikh Lamin ya fada da shi da doctor, waye gaskiya, wa maganan shi ya kasance fact ne game da wannan kalman da doctor ya ce ya ji a bakin Sheikh Muhammad Lamin, inda ya ce a kamshi ruwaya ɗaya tak wanda ya nuna Abu Talib ya bar duniya ba musulmi ba ne. Ko ɗaya. Dakta ya ce ya zo da yawa, ko ba ɗaya ma ba, da yawa ya kawo, amma Sheikh Lamin ya shi bai fara haka ba. Za mu ji yanzu na buɗe kunnuwa mu yi kallo mu zama shaidu. Roll the clip.
Waya ɗaya da ta zo ta bakinsa cewa lallai sai na Abu Talibin ya mutu ba musulmi ba, a gaya mana ruwaya ɗaya nake so.
To wannan kalmar nan kenan inda Sheikh Muhammad Lamin ya ce a kawo mishi ruwaya ɗaya tak wanda ya nuna Abu Talib ya bar duniya ba musulmi ba ne. Isa based on wannan maganan ga gaskiya Sheikh Lamin ka fada, kuma dakta ya yi gaskiya, abin da ya ce ya ji shi kuma ni mana ji. Yanzu muna duba A wani move Sheikh Lamin zai take? Ya ce inda aka tabbatar ya fada, ya janye. Yau daren nan in an buga ƙarfe 9 na dare agogo na Nigeria, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, mai lakabi Dr. Tauhidi, ya zo kasance tare da mu on Qibla FM, episode number 9 na shiri mai suna Kun Fayakun. Until wannan lokaci, suna na Fuad Umar na ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.